Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sadi ta taɓe baki ta ce, "To wai meye dan kin bi mijinki, sai ka ce ba wayis ba, ni fa ba na son irin haka." Hanifa ta ce, "Tab, wallahi kunya Abba da mami nake, su illas, su illas ba." Sadi ta ce, a nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Sai sannan maganar Sumi ya dawo wa Hanifa ta ce, "Wai ke kika ce momin 'yan huɗu, ki rufa min asiri please, ni guda ɗaya ne a cikina. Kina ji mami ta faɗa min irin wahalar da mami ta yi duka uku ma kenan, balle har huɗu." Sadi ta ce, "Ni ban son ragwanci, me a ciki, ni biyar ma nake miki fata." Harara Hanifa ta galla mata ta ce, "Thunder go fire your mouth, idan na haifi biyar duk raba muku zan yi ai." Gaba ɗaya suka sa dariya, haka suka ci gaba da hirar su gwanin sha'awa. Washe gari Haidar da wuri ya zo suka yi sallama da su Abba. Sauri sauri ya wuce don yana da appointment da Chief of Defense. Sanda ya zo Hanifa na bacci, don haka bai samu suka yi sallama ba. Ko da ta tashi sosai ta ji haushin haka. Aisar da Samir kuwa har airport suka rako su da alƙawarin za su je musu soon. Ƙarfe 10 na safe daidai jirgin su ya ɗaga zuwa Kano. Tun bayan dawowarsu Kano kullum sai ta yi waya da Haidar. Babu dare babu rana. Kullum suna maƙale da juna a waya. Wani sa'in ya sa ta a gaba sai ta turo masa pics ɗin cikinta wai ya ga girman da ya ƙara. Babu wanda ya san Haidar na gini a Kano. Yana can Lagos, amma gininsa ya yi nisa sosai a Kano. Gida mai ji da kyau da tsari. Ya so ya zuwa Kano amma aiki ya masa yawa yanzu. Yau shine Port Harcourt, gobe shine ƙasashen ƙetare. Wannan aikin da Haidar ya yi akan Admiral ba ƙaramin girma da martaba ba ya samu daga wajen 'yan uwansa sojoji, kai har ma da mai girma shugaban ƙasa. Aisha da Samir sun zo har sau biyu sun zazzaga dangi, sadaki da lefe duk an kawo, ranar biki kawai ake jira a raƙashe. Inna da Mami sosai suke bawa Hanifa kulawa na musamman. A halin yanzu cikinta ya shiga wata na 5, girmansa kuwa sai ka ce cikin watan 7. Ta ɗan ƙara ƙiba sai ta ɗan yi duhu kuma. Yau ta kama sauran sati 3 bikin, tana zaune tana cin mandako da Inna ta yi mata a falon Mami, kamar daga sama ta jiyo sallamarsa. Daskarewa ta yi tana kallonsa cikin kakinsa, ya yi matuƙar kyau, tabbas shi ne ba gizo yake mata ba. Murmushinsa mai tsada ya sakar mata sanda yake shigowa. Kasa ce masa komai tai, sai kallonsa da take yi babu ko ƙifta ido. Ya ƙara kyau sosai, har da ɗan ƙiba ya yi. Ƙarasowa ya zauna gefenta, haɗe da rungumo kanta cikin ƙirjinsa ya ce, "I miss you, beautiful. Ya kuke? And my baby?" Ya sunkuyo da kansa saitin cikin yana mamakin yadda cikin ya girma sosai. Kiss ya manna wa cikin kafin ya ce, "Oh, charm and princess, daddy is here. You know what, guys, I miss you so much." Hanifa dai kallonsa kawai take. Ɗago kansa yana duban ta kafin ya ce, "Beautiful, kin ƙara kyau, I love you. Cikin nan ya miki kyau sosai. Tashi mu ga yadda ya miki." Bata tashi ba, sai taɓe baki da ta yi. Kallon ta shi ma yayi kafin ya ce, "Wait, wait, aren't you supposed to be happy? Ko baki murna zuwan nawa ne, hmm? Beautiful, come on, tell me, wa ya taɓa min ke?" Ya faɗi yana riƙo ‘'yan yatsunta. Baki ta tura ta ce, "To ba kai ne ba all those while ka ƙi zuwa sai yanzu, and da ka tashi zuwa ko ma ka ce mun kana hanya." Haidar ya rungume ta cikin ƙirjin shi yana faɗin, "Oh, I'm sorry, beautiful. I just wanted to surprise you. That is why ban faɗa miki ba. I'm sorry please, kin ji? Rashin zuwa na kuma aiki ne ya min yawa, beautiful. Ni ke riƙe da matsayin acting admiral kafin a saka sabo, shi yasa ban samun time yanzu. Commitment sun yi min yawa, beautiful. Yanzu ma zame ma ayyuka ne na tau all the way just to see my beautiful wife." Za ta yi magana ya zura harshensa cikin bakinta. Sosai yake kissing ɗinta gaba ɗaya jikinta. Gaba ɗaya jikinsa ɓari yake. Lallai ya yi missing beautiful ɗinsa.
Gaba ɗaya ya mance a falon Mami suke. Ko kaɗan ba su ji ƙarar footstep ɗin Mami da ke sakowa daga bene ba. Hanifa na ta kiciniya ƙwace kanta, Mami kam sosai ta ji kunyar ganin su haka. Da sauri ta yi niyyar juyawa, karab suka yi ido huɗu da Haidar. Matsawa baya yana shafa kai. "Mami, sannu da sakowa." Dole Mami ta amsa, sannan ta ci gaba da sakowa. Hanifa kuwa kamar ƙasa ya tsage ta shige ciki haka take ji. Wani irin kunya ne ya mamaye ta. "Haidar, saukan yaushe?" Mami ta tambaya. "Yanzu nan shigowa ta, Mami. Mun same ku lafiya?" Nan suka soma gaisawa da Mami. Mami ta ce, "Yaya da zuwa kwatsam babu notice? Ko ka sanar wa matarka da zuwan naka ne?" Haidar ya ɗan kalli Hanifa da ke ta juya mandakon da ke hannunta ta kasa ɗago ido. Yana murmushi yana kallon Hanifa ya ce, "A'a Mami, kawai ina so na yi surprising ɗinku ne." Mami ta ce, "To ya aikin?" "Mami, aiki akwai shi fa, sai godiya." "To Allah ya taimaka." "Amin, Mami." Mami ta kalli Hanifa wacce ta yi shiru kamar bata wajen ta ce, "Daughter, ko a ƙaro miki mandakon ne?" Hanifa ta girgiza kai ta ce, "A'a Mami, na ƙoshi." Ta miƙe ta yi hanyar kicin. Haidar ya bi ta da kallo har ta shige, sannan ya dawo da dubansa ga Mami ya ce, "Mami, please, wa ke bata such kind of food?" Harara Mami ta galla masa kafin ta ce, "Abin da take so, ai shi za a bata. Ban son iya yi." Haidar ya wani marairaice fuska. "But Mami, gani nake kamar it will affect the baby. Ki gani fa, ban son sakarcin. Dankalin Hausa ne fa, ba wani abu ba." Murmushi Haidar ya ɗan yi miƙe yana faɗin, "Mami, bari na ƙarasa na gaida Inna." Mami ta ce, "Ba za ka ci abincin first ba?" "No Mami, Hanifa ta kawo min side ɗina." Daga haka ya fice. Hanifa kuwa kasa fitowa ta daga kicin, gaba ɗaya kunyan Mami take ji sosai. A kicin Mami ta same ta tsaye. Mami ta kalle ta cike da kulawa ta ce, "Daughter, akwai wani abu ne ko baki jin daɗi ne?" Hanifa ta ɗan sunne kai ta ce, "A'a Mami, lafiya ta lau, bari in duba Sumi." Mami ta ce, "Okay, ki ƙarasa ku haɗa abincin Haidar sai ki kai masa sashinsa." Hanifa ta amsa da "To Mami," sannan ta wuce.
Sanda ta yi knocking a ƙofar, ya gama shirin tsaf kenan cikin ƙananan kaya. Kallo ɗaya ta yi masa ta sunkuyar da kanta. He is always handsome. Kallon ta yake yi yadda take tafiya riƙe da tray ɗin kamar ya mata nauyi. Da sauri ya ƙarasa ya karɓi tray ɗin yana kallon ta ya ce, "Sannu maman ƴan uku." Harara ta galla masa kawai, ta ƙarasa za ta zauna, ya wani saurin riƙe ta, kamar mai tsoron kar ta faɗi. Abin sai ya bata dariya, shi ma zama ya gefenta yana binta da mayin kallo. Gani ya duk ranta kamar a ɓace yake. Wani beautiful me nayi ne, mutum ya zo yau, amma ko special tarba bai samu ba, haba mana, if I am not welcome ne, fine, sai na yi tafiya ta. Hararsa ta kuma kafin ta ce, "Oh, baka ma san abin da ka min ɗazu a falon Mommy ba ko?" Kan ta yi shiru, Haidar ya soma dariya yana faɗa. "Ai ita kanta Mami ta san na yi ƙoƙari, na yi kewan matata. Kin ga yanzu idan na ce zan tafi da ke, she will not prevent me." Kallonsa Hanifa ta yi galala kafin ta ce, "Ina zan iya zuwa da wannan cikin? Ka san ma ba za su bari ba. Ka san ma ba za su bari ba. Ni kaina ba zan iya zuwa ko ina ba." Haidar ya ɗan saka fuska kafin ya ce, "Ni kuma sai a maida ni gauran dole kenan. I just couldn't help it anymore." Ya rungumo ta cikin jikinsa sanda yake faɗin, "Honey, I need you by my side. I want us to be together." Hankali ta zame jikinta ta ce, "Should I serve you?" "Of course, sure," ya faɗi yana gyara zama. Ta gama serving ɗinsa ta miƙe za ta fice. Hannunta ya riƙo ya ce, "Ban gane miji na cin abinci, matarsa za ta fita ba. Na koya miki logic ɗin. The moment mijinki na cin abinci, yana kallon beautiful face ɗinki, soyayyarki ne ke ƙara shigarsa. So, you are not going anywhere until I am done." Yana cin abincin suna hira, sai da ya ƙoshi sosai. Da ƙyar ya bar Hanifa ta fito daga sashinsa. Bacci ya yi, ba shi ya farka ba sai wajen bayan la'asar. Sallah kawai ya yi ya fito, don ya san Abba ya dawo. Zaune ya samu iyayen nasa a falon Abba. Gaisawa suka yi, Abba ya masa sannu da hanya. Nan suka tattauna game da bikin ƙannensa da ya rage saura sati 3. Nan Haidar ma ya shaida wa iyayen nasa ginin da ya yi a GRA. Sosai suka ji daɗin hakan. Abba ya ce za su je su gani insha Allahu. Sun jima suna hira kafin Haidar ya fice. Washe gari da yamma ya sa Hanifa ta shirya su je wani waje. Babu yadda bata yi ya faɗa mata inda za su je ba. Ya ƙi fir, ƙarshe ce mata yayi gidan su Sad zai je. Da murnarta ta shirya, Sumi da Inna Hanna zolayarta. Wai tun da Haidar ya dawo an so maganin fara'arta. Bata tanka musu ba har ta gama shirinta cikin doguwar rigar atamfa plain. Ba wani make-up ta yi sosai ba, amma ta yi kyau, ta fito ras da ita. Sashin Mami ta nufa ta faɗa mata sun tafi gidan Shema da Yaya Haidar. Mami ta ce a dawo lafiya, sannan Hanifa ta fito ta sami Haidar a parking lot. Tun daga nesa Haidar ke binta da kallo, ta masa kyau sosai.
Cikin nata ya mata kyau a jikinta das da shi. Da kansa ya buɗe mata murfin mota suka soma tafiya. Sosai Shema da Saif suka yi murnar ganin su. Saif sai masa tsiya yake yi. Shema kuwa jan Hanifa ta yi suka shige ciki. Sun ɗan jima suna hira kafin Haidar ya mata waya ta fito su tafi. Ba dan Shema ta so ba, haka ta rako ta har waje. Ganin sun ɗau wani hanya daban ya sa Hanifa cewa, "Yaya Haidar, ina muka nufa?" Sai da ke zan yi, ya ba ta amsa. Murmushi kawai ta yi, bata kuma cewa komai ba. Kallon ta Haidar ya ɗan yi kafin ya ce, "Ko za ki yi driving ɗinmu ne?" Girgiza masa kai kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Haidar ya ce, "Beautiful, ban son shirun nan naki fa. Open your mouth and talk. Ni da ke fa, we are one. Ko my champion and princess ne ke hana ki magana?" Dariya kawai ta yi sanda ya yi horn a wani makeken gida, wanda ba sai an faɗa maka ba, na alfarma ne. Mai gadi ne ya wangale gate ɗin, Haidar ya rage glass suka gaisa. Hanifa sai bin gidan take da kallo, da gani sabo ne, ga flowers ta ko'ina. Haidar ya gama parking ya dube ta ya ce, "Mu je ko? Ko ba za ki iya takawa ba ne na ɗauke ki?" "Kai yaya Haidar, stop being silly." Ta ƙarasa faɗa tana sakowa. Ta faɗa tana sakowa tana faɗin, "Ina za mu, yaya Haidar?" Ƙarasa ya yi jikin ƙofa ya sa mabuɗi ya buɗe. Bai ce mata komai ba, surarta da yayi ya nufi cikin gidan da ita. Surarta ya nufi cikin gidan da ita. Ya salam! Ai har interior ɗin ya fi wajen. Komai ɗas-ɗas, gwanin sha'awa. Da gani furnitures ɗin za ka san komai order ɗinsu aka yi. Ajiye ta yi bisa sofa, ya haɗe hannayensa yana duban ta kafin ya ce, "Mrs. Aliyu, take a look of polishing and tell me if there is anything da bai miki ba, ko ina kike so a canza." Da mamaki take kallon sa kafin ta ce, "Ban gane ba, yaya Haidar, nan ɗin ina ne?" Haidar ya miƙe yana murmushi kafin ya ce, "This is your house, everything here is yours, including me myself." Murmushi ta soma, ta miƙe ta rungume sa ta ce, "Yaya Haidar, za mu zauna a nan Kano kenan? Oh, I'm so so glad. This is spectacular. Thank you, Yaya Haidar." Kiss ya manna mata kafin ya ce, "Anything for you, love." Ya rungume ta cikin jikinsa ya ce, "Kin fi so mu zauna a nan ne?" Gyaɗa masa kai ta yi tana kwance a cikin jikin shi. Shafa gashin kanta ya sannan ya ce, "Beautiful, yanayin aikina ba zai bari mu zauna a nan ba. Sai dai mu ringa zuwa hutu." Ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Ni dai ka bar ni a nan. Beautiful, ba zan iya jure rashin ki ba. I promise you, za mu ringa zuwa hutu akai-akai, kin ji? Ko kina so na yi ritaya ne?" A hankali ta girgiza kai alamun a'a. Ya wani daɗa kwantar da kanta cikin ƙirjin shi ya ce, "Idan kina so sai na yi, your happiness is mine. Oya, tashi mu je ki ga gidanki ko?" Riƙe ta yi cikin arm ɗinsa suka soma zagaye ko ina a gidan. Three bedrooms ne a saman, sannan akwai guest rooms a ƙasa, sai kitchen da makeken falo with dining area. Sosai gidan ya burge ta, babu wani shirgi, ko ina an sama masa abin da ya dace da shi. Daga waje kuwa har gym akwai, sai wasu kujeru na shaƙatawa. Ganin har playing ground na yara a gidan ya sa Hanifa jin daɗi sosai. Lallai Haidar zai kasance irin iyaye masu son farin cikin yaransu. Sun zaga ko ina kafin su dawo cikin gidan. Har aka yi magrib suna nan, sanda ya dawo daga masallaci, zaune ya same ta a ɗakin da take a matsayin nata, ta idar da sallah. Zama ya yi gefenta, ya shiga ya soma yaye mayafin jikinta. Ta ɗago kai tana dubansa, bata ankara ba, sai ji ta ya soma kissing ɗinta sosai. Daga yadda yake sarrafa ta zaka gane yana tsananin buƙatar ta. Ita kuwa Hanifa ko kaɗan ba ta son shiga irin wannan yanayi. Ba ta san ko cikin ne ke sa ta haka ba oho. Ture ta soma yi tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Matse ta Haidar ya cikin jikinsa har sai da ya tuna da lalurar da ke jikinta na ciki kafin ya ɗan sassauta riƙon ya soma faɗin, "Please honey, don't, I beg of you. Can't you see I'm dying to be with you?" Kuka ta sake masa jin yadda yake juya ta. Ɗago idanuwansa ya yi wanda suka koma jazur kafin ya ce, "Ki daina kuka, ba zan sake ba tunda baki so, but ina so ki sani, ni ma mutum ne kamar kowa. I also have feelings here. Ke kaɗai ce matata. Ke ce haƙƙi ya rataya a wuyanki, ki sauke wannan nauyin. Remember, I came here for you. Na baro tarin ayyukana ne don na zo na ganki, na ji matsalolinki a matsayinki na matata. Na sani, yau da zan koma bin mata ba za ki so ba, ko da yake ba so na kike yi ba, shi yasa baki damu da buƙatata ba. You were forced to be with me. Ki sani Hanifa, I love you with each and every breath, and I will love you till my last breath, but I will not force you to love me back. All I know is that I do love you. Sannan idan kin ce kan na sake kusantar ki, zan yi as you wish, if that is what will make you happy. Oya, tashi mu tafi." Ya miƙe yana gyara rigarsa. A sanyaye ta miƙe tana share hawayen idanuwanta ta biyo sa waje. Ko sallama da gateman Haidar bai yi ba. Yana ɗaga masa hannu ya fice a guje.
Haka suka yi tafiya cikin motar babu mai cewa ƙala. Yana gama parking ya buɗe motar ya fito, ko kallo bata ishe shi ba. Jiki a sanyaye ta sako ba tare da ta juyo bai danna security lock ɗin jikin key ɗin. Falon Momi ta wuce kai tsaye. Mami na ganin ta tace, "Kun dawo, daughter?" Kai ta gyaɗa wa Mami ta ce, "Eh, mun dawo Mami, suna gaishe ku." Sannan ta ƙarasa ta zauna bisa sofa. Zaman ta yi daidai da shigowar Sumi, dan dama ta ganta a waje tare da telansu. Zama Sumi tai tana mitar wai Sadi ta barta da komai, ta ƙi dawowa. Mami ta ce, "To za ta bar karatun ne ta zo ta yi miki ne? Ta zo ta yi miki me? Idan hidimar bikin ne, ba ga ki a gari ba, ke sai ki muku komai ai. Tunda ta ce sai week ɗin bikin ta dawo." Sumi ta ɗan turo baki ta ce, "Wallahi Mami, da ni ce Sadi fa ba za ta yi min haka ba." Mami ta ce, "Ban son shashancin banza, idan ba ku yi wa ‘'yan uwanku abu ba, wa za ku yi wa?" "I'm sorry Mami," Sumi ta faɗi a hankali. Mami kam miƙewa ta yi ta shige toilet. Ana haka aka kira wayar Sumi. Amsa wayar ta da take ringing. Hanifa dai jin su kawai take yi, amma hankalinta gaba ɗaya baya tare da ita. Yana can wajen Haidar. Sumi ta ɗan taɓa ta, ta ce, "Maman ‘'yan huɗu, na mishi maganar ɗinkin ankonki. Na ce gown za a miki don kar ki kasa sawa." Ina, Hanifa kam jin Sumi kawai take, amma da alama ba ta fahimtar me take cewa. Ƙarshe miƙewa ta yi ta nufi sama. Sumi ta bi ta da kallo don ta san definitely wani abun na damunta. Haɗuwa da Haidar ba har ta kwanta, ranar gaba ɗaya kasa bacci ta yi, tana tunanin yaya Haidar. Jiya take bata kyauta masa ba, gaba ɗaya sai ta ji babu daɗi. Ta ƙudiri niyyar ba za ta sake hana sa kanta ba.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.